Wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, gashi dai har kullum muna kawo muku abubuwa na wasa ƙwaƙwalwa, abubuwa da suke cikin ilimi da kuma abubuwa na misalai wanda suka yi kama da ilimi da addini, ba kitabu ra'asu ba. To saboda haka yau mun kawo muku sabon babi. Wannan sabon babi ba mu taɓa karatu a kan shi ba, akwai irin shi sun kai 20. Duka da malaman hisabin manya-manya waɗanda suka koyar da mu sukan jan hankulanmu, saboda ita hanyar hisabi harka ce ta lissafi. Akwai abin da idan har aka yi shi aka ɗaure shi, to ba za a taɓa samun mafita ba fa in ba an bi ta hanyar da aka yi ba. Wato a taƙaice karatu ne mai riski, shi yasa ba kowa ake sanar da shi ba. Wani sai shekara 20 yana bulayi bai san asalin ma harfa ma an ƙi tsayawa a nuna mai na gaskiya waɗanne su ne in an fitar da su sunan mutum zai fita yadda ake buƙata. To saboda haka ga abun a sadaka, gashi muna ta kawo shi ba don komai ba. Duk abin da za mu mukan yi da yawan malamanmu, duka abu ne wanda bai da daɗi gaskiya. Mu kanmu ba ma son faɗan abubuwa irin wannan da ya shafi sirri a social media. To amma abu ne wanda ya zama dole saboda hali da mutane suke ciki da kunci da raɗaɗi na talauci. To wannan sabon karatunmu ne na hisabi part 1. Saboda haka karatu akan ɗabi'ar ɗan adam, da farko mun ɗauko mai suna Aliyu. To wannan Aliyu yana da harufa guda uku, yana da harafin ainun, yana da harafin lamun, yana da harafin ya'un. To saboda haka ya samu harufa guda biyu ma'i, ya samu harufa guda biyu. Kaga ɗabi'a ya ji mutane suna cewa Aliyu yana da faɗa, yana da rashin fahimta, ko ba haka ba ne? Wallahi duk inda Aliyu yake in kaga kuna samun matsala da shi to daga gare ka ne, kar ka zarge shi. Da farko mutane ne masu ladabi, ko mutane ne masu ilimi, ko mutane ne masu hikima ta magana, kuma suna da haƙuri mafiya yawa. Idan ka gansu da wannan abun, wacce mummuna fahimta ce da ake cewa duk mai halin Ali saboda shi gwarzo ne wai sai yayi fushi, ba haka ba ne. Shi ma Sayyidina Ali ai ba sama da shi a haƙuri. To duk tarin ilimin da ya tara, amma ka taɓa ji dole dole ya ce ya fito da fatawarsa? Ba ga yanzu kashe wasu ma ake akan fatawarsa. To saboda haka hali na Sayyidina Ali hali ne na halin kirki, hali ne na mutanen kirki, hali ne na mutum wanda yake da kusanci da manzon Allah, hali ne na mutum mai haƙuri, mai ilimi, mai tarbiya. To saboda haka yi sa mata shi ma ita ce shugaban mata ta aljanna. Saboda haka Allah ya ba mu arzikin masu waɗannan suna, masu sunan kuma Allah sa su ci arzikin asalin mai sunan. To saboda haka Aliyun aka haɗa yana da harufa guda uku. To wurin nan kenan yana da ma'i guda biyu, yana da turabi guda ɗaya. To sai muka fitar da sadakan Aliyu, wanda duk masu bibiyan mu sun sani kuɗin sadaka kawai a fitar da ita banda ma na harafi 5,000 ne. Amma sai muka ga gashi sadaka yau za mu fitar, saboda gaskiya talauci kullum karuwa yake a ƙasar nan. Mutane na nema su mutu da bala'i, saboda haka hawan jini yana ta buge mutane, suna faɗuwa, suna samun matsaloli saboda talauci. To da farko dai kai Aliyu turabi ne, ana yin za ka yi sadaka da nawa muka raba, da nawa muka raba ba ruwanka, wannan sai ka je gurin malamin ka kai ma. Wannan dai za mu yi ne bisa taimako. To saboda haka harufanka guda uku za ka iya yin sadaka da abu kala uku, amma bari a warware maka ɗaya. A jimlincin an tara kuma za ka dawo turabi ne, sai da haka zai baka 111. To a wata hanyar fa in ka cire ziran ka ɗauko ɗaya ka tara da ɗaya zai baka biyu ne. Sai da haka sai kai sadaka da abin da yake tsirowa daga cikin ƙasa, kamar doya ƙwara ɗaya ko dankali ko walahan ko gero, duk zai yi. To saboda haka a wannan hanyar sadakan Aliyu abu mai fitowa daga cikin ƙasa. To roƙon Allah fa, roƙon Allah shi ma a cikin waɗannan haruffan akwai abin da in jikinka yake ciwo shi zaka karanta don ka samu sauƙi. Akwai cutar da in an rasa gane kanta harafinka zaka ɗauka na ƙarshe shine zai maganin wannan cutar. Yanzu kamar wannan ana son a rufe bakin Aliyu misali, to za mu al'ada he mu ɗauko ta harufan da bai da su. Kaga yana da ma'i, yana da turabi, he mu je mu aro hawa'i, he mu aro nari, sai mu hukunta shi. To amma kar a buɗe abin saboda malamai na ta ja mana kunne, saboda jama'a su san darajar abin. Ba karatu ne irin wanda ake zuwa a yi shi a tsaye malami na tsaye ba, wannan dole sai an durƙusa. To saboda haka wannan Aliyu a jimlance Sadakar shi mun faɗa. To roƙon Allahn Aliyu in yana son harkokinsa na rayuwa su kyau. Wannan harufan kowanne akwai laƙaninsa, amma sai ya zo ya ɗauko harafin shi na farko ainu, shine zai iya ɗaukan ya Aliyu. Wato ita harkan da harafi idan ya zo ana sa ya'un ta girmamawa. Kaga kamar wannan sai a ce ya Aliyu, kamar an girmama Aliyu kenan. Eh, kamar a ce Sheik ko a ce yallaɓai misali. To saboda haka ko Allah in zaka ba shi girma ka ce ya Allahu, zaka iya cewa Allah, kamar yadda manyan bayan.